Uwa masu daraja, abinda huɗuba take magana a yau, wato abinda aka saba ji ne, yaƙin ƙwaƙwalwa da ake mana, a raba mu da Allah, a raba mu da manzon Allah, a raba mu da addini, a raba mu da mutunci da duk abin da Allah ta'ala ya bamu. Idan aka ce yaƙin ƙwaƙwalwa shine madadin yaƙin makami. An yaƙe mu da makami, kila ka ce da ba a yi nasara ba sai aka dawo da yaƙin ƙwaƙwalwa. Wannan yaƙin kwakwalwar da ake magana shi ma ɓangare-ɓangare ne, wanda abin da zai baka mamaki, ka ga musulmi baya kishin addininsa, baya kishin Allah, idan an taɓa Allah ko a jikinsa, baya kishin manzan Allah, idan an taɓa manzan Allah ko a jikinsa, baya kishin musulunci, idan an taɓa musulunci ko a jikinsa, baya kishin mutuncinsa, idan an taɓa mutuncinsa ko a jikinsa. Wannan shi ake cewa mutuwar tsaye, wanda maƙiya Allah suna nan suna wannan aikin a ƙasa. Idan mu muna bacci, mu sani waɗanda ba mu ba ba sa bacci, aiki suke yi ba dare ba rana, suna sadar da yini da dare, su wuni aiki kuma su kwana aiki. Don haka idan al'umma ba ta fahimci wannan ba, to za a ci gaba da tafiya a yadda ake, a wayi gari mun koma bayi. Duk wanda yake da hankali mai lafiya a cikin kwakwalwarsa ya san cewa a ƙasan nan to dai bambancin mu da bayi baya da yawa. Muna ji muna gani dole 'ya'yanmu su shigan kafirai su tafi makaranta. Su kafiran za su faɗi lokacin da za a makaranta da ranar da za a makaranta, ba mu za mu faɗi lokacin da ya dace ba. Abinda suka ce ba su so to ba za a yi ba, duk da cewa mun fi su yawa, mun fi su abubuwa da yawa. Ko ƙasan nan aka raba sai mun ɗauki yanki 3.5 a lokacin da za su iya ɗauka yanki 1.5 ko ƙasa da haka. Amma duk da haka kuma su ke tafiyar da ƙasar alal haƙiƙa. In dai mutum yana da lafiyayyen hankali ya san haka take tafiya. Babu abin da ya janyo mana wannan sai abin da wato ake ce ma yaƙin ƙwaƙwalwa. A yaƙi kwakwalwan mutum gashi tsaye, amma mutum mutumi ba shi da amfani. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba ka da wanda zai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shiryar da shi. Lallai ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, Allah ta'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku yadda ku mutu face kuna kan musulunci. Bi ma'ana kada ku yadda a yi kutun-kutun ko da ƙarfi ko da dubara a raba ku da musuluncin nan. Duk yadda za a yi ku makalkale musuluncin nan, kar ku yadda ku mutu ba musulmai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ku mutane, hakika mun halice ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu. Ta hanyar wannan rai Allah ta'ala ya ce muka halitta masa mata. Ta hanyar matan, wato su biyu gaba ɗaya, Allah ya watsa duk wanda kake gani na maza da mata. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, idan za ku yi magana ku faɗi magana wadda ta dace da shari'a. Da wannan ne Allah zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta maku zunubanku. Hakika wanda ya yi wa Allah da'a, wannan ya rabauta, rabauta mai girma. Allah ka samu rabauta duniya da lahira. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, a tun lokacin da hasken rana na musulunci ya leƙo duniya, Allah ya aiko manzansa Annabi Muhammad, ya ce a daina bauta wa gunki don bai cancanta ba, a dawo bauta wa Allah, a daina bautar dabbobi, a daina bautar rana, a daina bautar mutane da aljanu da duwatsu, a dawo bauta wa Allah. Kai tun a wannan lokaci maƙiya musulunci suke murɗa-murɗa Suna yin ƙulle-ƙulle iri-iri, suka yi amfani da hanyoyi da dama, babu kamar Yahudu da Nasara, domin waɗannan su ne suka kishiyance mu, su ne mutanen da suke da littafi, kuma su ne suka yi kishi tare da manzan Allah. Idan ya faɗa su warware, idan an tambaye su cewa manzan Allah ne, sun san manzan Allah ne, su ce a'a ba manzan Allah ba ne. Kai an ɗauko hayarsu ba ɗaya ba ba biyu ba, a yi wa annabi ‘yar ƙure, a tambayi annabi akan abubuwa da yawa, annabi ya ba da amsa, sannan daga baya su ce duk da haka dai ba annabi ba ne, kuma sun san ba wanda ya san wannan amsa sai dai annabin Allah. Wannan ba wani abu ba ne face kishi daga maƙiya Allah. So don haka sun bi hanya daban-daban, sun bi wato tsari daban-daban. Wani lokaci an yi amfani da ƙarfi, an ci ƙasashen musulmi da yaƙi, wanda ake ce ma wato me sunan yaƙin da aka yi mana abin nan lokacin Turawa da Hausa, ba yaƙin basasa ba, yaƙin da ya mai da mutane bayi, mulkin mallaka. Wannan ita ce yaƙin mulkin mallaka. Wannan shine hanya ta farko da suka bi, a zo a yi amfani da ƙarfi a yaƙe mu. A yau wani musulmi bai san cewa Turawan nan ba su shigo ƙasan nan da arziki ba, da ƙarfin tsiya suka shigo ƙasan nan kuma suka yi mummunan kisan kai wanda tarihi ba zai manta da shi ba. A lokacin jikan Usmanu ɗan Fodiyo, ana kiransa Sarki Attahiru, aka yi juyin duniya ya karɓi Turawan nan, ya ce a'a, daga ganin waɗannan 'yan iska ne, wani da guntun wando, wani da kare, wani da aski irin na 'yan iska, waɗannan duk inda suka fito ba mutanen arziki ba ne, don haka ba za mu karɓe su ba. Idan suna da abin da za su ba mu, su ba mu su wuce, amma mu karɓe su mu cakuɗa su da jama'ar mu, su ɓatawa jama'ar mu tarbiyya, ba zai yiwu ba. Aka kafsa yaƙi tsakanin Sarki Attahiru da waɗannan baƙaƙen arna. Sarki Attahiru ya yi nasara a kansu, ya kore su. Suka sake komawa, suka yo taron dangi, suka yo shiri irin wanda bai san da shi ba, suka zo suka yaƙe mu, suka yi nasara a kanmu. Wanda yanzu ka koma ƙasar Gombe, waɗannan manyan 'yan fadan duka kabarinsu na jihar Gombe. Shine ƙarshen wurin da aka kashe su. Nan ne aka samu daman shigowa da abin da aka shigo da shi. Aka ɗebi set na farko waɗanda za a canja tunaninsu, su kashe addininsu da hannunsu. Kaga mutum na faɗa da musulunci da sunan waya yi digiri, saboda an riga an mai da shi wawa. Inda ya karanta addini bai zama haka. Mutumin da ya san musulunci ba a yin amfani da shi a ci mutuncin musulunci, dan shi musulunci hasali baya faɗa da kowane irin ilimi, amma kuma a lokaci ɗaya baya yadda a taka dokar Allah a bi ta wani mutum. Bai yiwa ya haka. Dole al'umma a ɗora su kan saiti, ya zama kwakwalansu suna nan cikin tunani. To sun biyo hanya ta fitina, wani lokaci sun biyo hanyar dubara, wani lokaci suka samu nasara, wani lokaci suka kife. To dama gaskiya da ƙarya faɗa ne ba a san lokacin da zai kare ba. Da gaskiya da ƙarya kullum cikin faɗa suke. Allah ta'ala ya gaya mana cikin Suratul Baqara aya ta 217, ya ce kaga waɗannan kafirai, Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku ta kowace irin hanya, hanyar makami, hanyar ƙwaƙwalwa, hanyar kasuwanci, za su yi ta yaƙin ku ta hanya daban-daban, hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Manufar guda ɗaya ce, a raba ku da musulunci, wanda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. To Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna faɗa da ku, suna shiga suna fita, har sai sun raba ku da wannan musuluncin, matuƙar sun samu dama. To za ku ba su dama? Ai kaga tambaya kenan. Allah yana tambayar mu, za ku ba su dama? To yanzu abin da za mu yi magana ko muke magana akai shine, yaƙar ku da suke yi yanzu ba yaƙi ba ne na makami, domin duk wanda ya ɗauko makami ya tunkare ka, ai ka san maƙiyinka ne, ko ba haka ba? Amma wanda ya ɗauko talabishin ya baka, ya liƙa maka DSTV, aka zauna a gidanka ana kallon zina, mace da namiji suna yin zina tsirara, ka kalla matarka ta kalla, ka kalla ɗanka ya kalla, yara maza su iskance, yara mata su iskance, a zo ana kallon damban Turawa, Ana kallon tashoshi masu barna irin su Arewa 24, wanda ma an yi su ne da harshen mu ai. Ko ba haka ba? Duk wani abu da ka sani na iskanci da Turawa suke yi, to ana yin shi a cikin Arewa 24. Ba san ku kun gane wannan misalin ba. Ba faɗa, amma sun kawo abin da zai dammara ka, ya dagargaza ka, a wayi gari gidanka babu tarbiyya. Jama'a, ko muna ganewa? Wannan daga cikin hanyar da aka biyo. Duk wanda ake kalle-kallen nan a gidansa, to malam, batun ya samu yadda yake so bai taso ba. Kuma a cikinmu nan gaba ɗaya kaso 80% ana wannan kallon. Shi yasa abin kallon ya zama da arha, ya zama ƙasa-ƙasa. Suka girka makarantu iri-iri da sunan suna karantar da karatun boko. Hakikatan karatun bokon daban, ilimi ne na sana'a wanda mu musulmi muka kawo wa duniya, ba aka kawo mana ba, sake muka yi aka kwashi. To a cikin ilimin bokon ne ta ce to sai yarinya ta saka hula, ba za ta sa hijabi ba, sai ya zama gashinta a waje. Tun yarinya tana jin kunya fitowa haka har idan ta ya fetsare, ta zama watsatsa, tana iya yin watse wadda ta ga dama, ta fito tsirara. A nan garin ne fa wata mai makaranta, yaro aka kira sallah a zahar, yana da ruhi, ya nemo buta zai alwala ya sallah. Ta ce a ina ba a sallah a makarantar nan, sai dai in kowa ya je gida ya sallah. Ya ce wa iyayensa cire shi a makarantar da ba a sallah. A lokacin da 'ya'yan musulmi ga su nan da yawa a makarantar, ga su nan da yawa. Makarantar gwamnati za ka je yanzu ka duba manyan makarantu na sakandare a nan garin Abuja nan da muke magana, mafi yawa babu Islamic studies teachers, ba malamai masu karantar da Islamic studies, babu su, sun yi karanci. Kuma kar ku manta, minista ho musulmi ne, ana ganewa? Manya-manyan jigajigan mukami a ƙasar nan duk musulmai ne, amma abin ba zai dame su ba, domin su ma suna cikin waɗanda aka yaƙi kwakwalwarsu, aka raba su da kishin musulunci. Ba abin da ya dame su ba, su ma san wa suke wakilta a inda suke ba. Ana ganewa ai? Ba abin da ya dame su. An shake cewa la mubalatu, halin ko in kiya, wato halin ko in kula, I don't care attitude, halin ko in kula. Me ke faruwa? Kuma ba ku cewa ba ku sani ba, domin amana ce, kuma Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama. A ce ma ministan ilimi menene shi? Eh, shi ko ba ku sani ba? Ministan ilimi, amma ba zai duba ya ga menene a cikin tsarin ilimin da ya karo da musuluncin nan a cire shi ba. Ana ganewa ai? Saboda ba abin da ya kai su ba kenan. Wannan matsala da muke gani tana cin mu dare da rana. Ghazawul fikiri, yaƙin ƙwaƙwalwa. Kaga mutum musulmi sak, shiri na musulunci, wani ma har da rawani. Malam, ka iya samun sarki ma da rawani tumeme, amma an riga an gama da kwakwalwarsa, fada yake da musulunci, wakilin Yahudu ne. An fahimta ai? Saboda dukkan su rawanin aka sa daga baya, amma da zai nuna ma hotonsa yana yaro, za ka ga gashi haka da ɗan guntun wando, kila ma da kare kusa da shi. Allah ya sauwaƙe. Waɗannan arna sun yi amfani da wannan hanya a baya, sun yaƙe mu hanya daban-daban. Allah ta'ala ya ce ba za su gushe ba, suna ci gaba da yaƙin sai sun raba mu da musulunci. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. To wannan zamanin namu da muke rayuwa ba wani abu ba ne face ci gaba na abin da ake yi, abin da ke faruwa baya. Sai dai yanzu sun ƙirƙiro da sabbin hanyoyi. Daga cikin waɗannan hanyoyi, sun daina amfani da ƙarfi, sun koma amfani da ƙwaƙwalwa. Ana ganewa? An daina amfani da ƙarfi, an koma amfani da ƙwaƙwalwa. Kaga mutum ba kishin musulunci gaba ɗaya. Wai a wannan garin Abuja ɗin nan, yara ne da ba sa zuwa islamiyya gaba ɗaya. Na zama ku gane magana ta ba. Mutum yana da 'ya'ya, tun daga ranar Monday har zuwa ranar Juma'a yaran za su tafi makarantar boko har yamma. Asabar, Lahadi kuma ba za a islamiyya ba, sai a kira lesson teacher, saboda ana so in sun girma su zama ministoci. To irin waɗannan ne in suka zama ministocin zaka ga ba su da imani, ba su tausayin al'umma, ba su tsoron Allah, ba sa so ma su ji maganar musulunci, masallacin ma ba su zuwa sai sun ga dama. Jama'a, ko muna ganewa? Haka suke yi. Sai dai mu ce Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To wai shi wannan yaƙin ƙwaƙwalwa wanda Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, Idan kuka yi da'a, kuka bi hanyar waɗanda muka ba littafi, Yahudu da Nasara, suka bullo muku da wata hanya kuka bi, Allah ya ce yaruddukum ba'da imanikum kafiri, za su maida ku kafirai bayan da kun yi imani, za su raba ku da imani. Wani da an tashi abu sai i baka misali da Kirista. Shi fa Kirista ba kan addini yake ba, kan business yake. Ko kuna ganewa? Ba fa addini yake ba, business yake, harkar gabansa kawai yake yi, domin abin da littafin ya faɗa daban, abin da yake yi daban. Duk ayar da zaka ɗauko a littafin za ka ga shi daban, ayar daban. Yau da za ka ce a yi shari'a da littafin shi, ba zai yadda ba, ba naka ba, nashi. Allah ya ce idan kuka yi biyayya, kuka yi irin nasu, za su raba ku da imani su maida ku kafirai. Sai Allah ya tambaya ce wa kaifa takfuruna, yanzu ku ya za a yi ku yadda ku kafurta, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana karanta muku Qur'ani, ana karanta muku ayoyin Allah, kuma duk ku ba su ku je ku kafurta. Wa fikum rasuluhu, a cikin ku kuma akwai manzon Allah yana karantar da ku. Ashe kenan me ake so a nuna mana? Ku tsaya kan addinin ku, ku cije duk yadda za a juya a juya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. To shi wannan gazawul fikiri da ake faɗa, wa menene shi? Wata hanya ce da aka bi ba ta soja ba. An yi amfani da ƙarfin soja a baya, an cimma abin da aka cimmawa, amma yanzu wata hanya ce da wato wanda ake kira 'yan mission suke amfani da ita domin cire alamomin musulunci daga jikinmu. Ina jin ba ku manta ba, sai da wani ya tafi kotu saboda rubutun ajami kawai, an rubuta ₦10. Wannan Arabic ɗin, saboda shi wanda za ka san mu da su ta wuce da kake tsammani. Ku rubuta ku aji, duk hulan soja a Najeriya, in dai soja ne, ka duba nan za ka ga nasrun minallahi, ko ba haka ba? Victory is from Allah alone, ba shine ma'anan ba? Nasrun minallahi. To akan wannan kalmar nasrun minallahi da su Sardauna suka saka, ina gaya maka wata rana sai wani ya je kotu ya ce a cire. Idan ni a matsayina na musulmi, larabci shine yare na na tinƙaho, kai kuma a matsayinka na Kirista, duk da yaren Annabi Isa ba turanci ba ne, kana tinƙaho da turanci, to na yadda idan ka ce a cire wannan, kai ma kada a sa naka. Ana ganewa ai? Kowa kar a sa nashi, a bar kuɗin haka. ₦10 kawai aka rubuta jikin kuɗi, sai ga mutum ya maka mu a kotu, dole sai an cire. Jama'a, ko kuna fahimta? Saboda ai in dai akwai larabcin nan, har yanzu kuna da alamu alamun musulunci kenan. Ana ganewa ai? Makarantun boko, duk wani abin da zai kawo a lalace, a raba maza da mata, makarantar maza daban, makarantar mata daban. Idan aka ce a yi haka, sai Kirista su ce ba su yadda ba. Ana ganewa? Saboda su ba abin da ya dame su da lalacewa. Ba abin kunya ba ne a ce fasto ya wanda an kasa rusa su, sai dai aka mai da su wuraren tourism, wuraren me ake cewa, buɗe ido. Gine-ginenmu ne. Ɗaya daga cikin gwamnonin musulunci ne, Abdulrahman al-Ghafiqi, shine ya fara yin gada bisa ruwa, wanda wannan gada gaba 800, tsawon mutum so 800 shine tsawon gada, tsawon mutum so 800. Turawa ke zuwa daga Faransa, daga lokacin ba Amerika, daga Ingila, daga Portugal, suna zuwa kallon wannan gadan, suna mamakin gada akan ruwa. Mu muka wayar da su, ba su suka wayar da mu ba, mu ne muka wayar da su. Ka je ka duba tarihi. Har yanzu Alƙanunu fi Tib, littafin da ya fi kowane littafi a likitanci, yana nan, wanda suka sace suka kai library ɗinsu, yana nan rubuce da larabci ne, ba iya mai da shi komai ba, yana nan a haka. Malam, in baka san gari ba, saurari daka. Mu ɗin mu ne. Malam, bai yiwuwa mabiya Annabi Muhammad a ce su ne ƙasa, wallahi bai yiwuwa. Kai dai to ruwa baya tsami banza, lalacewa ce muka yi, lalata mana ƙwaƙwalwa aka yi. Ka tura yaronka jami'a a Najeriya ya koyo shan taba ko shan wiwi ko shan giya ko ya je cultism, kuma an kasa maganin abin a jami'o'i saboda waɗanda za su yi maganin abin su ma 'yan cultism ɗin ne. Ana ganewa? Idan an faɗa ka ce to ai abin duka zargi ne. To in ba zargi ba ne, me yasa ke faruwa? In ba rami, me ya kawo magana rami? To don haka duk wannan abin da ake yi abu ne sananne. Ɗaya daga cikin manyansu, wani Louis, wani sarkin Faransa na takwas da aka taɓa yin yaƙi da su, aka damƙe shi, aka kawo shi Egypt. Ka san Egypt garin musulunci ne, Misira. Aka tura shi a kurkuku. To da yake sarki ne, dole yana da information da dama Aka ce zo nan kai dan arniya, muna son wani bayani. Muna son ka ba mu wasu bayanai dangane da yadda za a yi mu samo su wato nasarori. Sai yake gaya wa 'yan uwan nasa da aka tara su a bursuna ɗaya, ya ce idan kuna so ku rusa musulmi, tunda kun gwada makami yaƙi, ya ce kun yi faɗa da su da makami ba ku yi nasara ba, to yanzu haribu hum fi aqidatihim, ku yi faɗa da su wurin aƙida, ku rusa musuluncin nasu daga zuciya, ya zama mutum baya da aƙida, bai da kishi, a fasa aƙidarsa ta lalace, to kun gama da shi. A yau menene matsalar musulmi? Rashin aƙida. Allah ya tsare mu. Daga cikin manufofinsu, to lallai mutanen sun riga sun haɗa manufofi da yawa wanda suke so su yaƙi musulunci da shi. Daga ciki akwai istiglalul iktisadi, yin amfani da tattalin arziki. Duk yadda za ka yi, in dai kana liƙe da bankin duniya wanda suke ce World Bank ko, arzikinka ba zai taɓa yin sama ba. Shi yasa kullum dola sama za ta yi, naira tana ƙasa, ku kuma kuna zagin shugaban ƙasa. An fahimta ai, saboda ba ku san dalili ba. Shi za ku zaga domin shi kuke gani, amma asalin abin ba daga nan ba, akwai daga inda ake murɗawa. Idan ana so a karyawa ne, to a can ne za a karya shi. Nan kuma an yi Central Bank, ba yadda za a yi kai istikilali ka zama independent, ba zai yiwu ba, sai dai kana ƙarƙashin wannan Central Bank ɗin. Kuma in ya saka policies, tsare-tsare, dole ka bi. Daga cikin tsare-tsaren kuma wanda ya ci karo ne da me, da addinin Allah. Misali tsarin riba, ko da bankin musulunci ne dole sai ya amfani da riba, ko ya ga dama ko bai ga dama ba, kuma sai ka ga fit a wata an cire ma kuɗi ko dai wani haka. Me yasa haka ke faruwa? Babu yadda suka iya, domin suna ƙarƙashin Central Bank ne, suna ƙarƙashin wannan bankin na ƙasa baki ɗaya. Idan mutum bai san wannan ba, sai ita zagin wanda bai ji ba bai gani ba, ba ya da haƙƙi. Ba yadda za a yi musulunci ya zauna ƙarƙashin wani. Kamar yanzu wata jiha ta ce za ta shari'ar musulunci, ihu ne bayan hari. Ya za ka kai shari'ar musulunci? Misali baka da sojanka, baka da ɗan sandanka, ba a shari'ar musulunci ƙarƙashin wani abu. Shi musulunci bai zama ƙasan wani abu, sai dai ya zama shine sama, amma ba ƙasa ba. Don haka in kana ƙasa, ka tsaya a ƙasan sai radda aka ɗaga ka tukun ka leƙo, a lokacin ka yi magana. Amma kana danne kuma ka ce za ka musulunci ta ina? Iyaka a ba da umarni duk sojoji na su dawo Abuja misali, sai a baka kai kaɗai ba soja, a ga wanda za ka yi shari'ar. Jama'a kuna ganewa? Duk waɗannan tsare-tsaren ya kwakwalen mu akai, kuma mutanen mu su zauna su saurara ta ya za a yi mu fita daga wannan tsarin. Yanzu an ce an yi bankunan musulunci, amma abin da zai baka mamaki, nan kusa ban so in kira sunan wani banki, amma bankin musuluncin ka je ka duba waɗanda suka fi jari a ciki kuma inyamurai ne, ko ba ka ba? Sun riga sun kama shi. Shi bankin da kuke takama naku ne, waɗanda suke da jari ba dole a saurare su ba, ko su cire kuɗinsu abu ya karye, to su suka fi jari a ciki. Ku ina kuke? Wani musulmi in ka tambaye shi kana da account, sai ce maka me account? Ka ce kana da account, sai ce maka me account? Saboda me? Musulmi na ma ba ƙauye, ya mai da kansa ba ƙauye. Sun biyo hanyoyi yadda za su kama ƙasanmu. Akwai abin nan direct ruling, akwai indirect ruling, bayan da ba su yi mana ba. Yanzu ka ɗauki ƙasar Faransa ala sabilil misal, duk ƙasar da Faransa ta mulka, in ka je ƙasar ba za ka ga alamun musulunci ba, sai sun cire musulunci da duk wani kishinsa a cikin zukata, kai hatta kuɗi su za su buga muku. A cikin kafiran duniya, to ita Faransa ita ce kafir kafir, tafi ko ina bakin kafirci. Shi yasa kake ga bayan wata 3 wata 5 sai a turo wani mutum sai ya zagi annabi. Ban san ko kuna fahimta ba, ko kuma wani ya zana hoton annabi. Wato duk dai cin mutuncin annabi ya fi fitowa daga Faransa. Ka je ka duba tarihin ƙiyayyarsu da mu, tunda Allah ya ce ba sa ƙaunarka. Malam, in dai za ka yi musuluncin nan ka tafi a haka dai ba su ƙaunarka, haka maganar take, ba su ƙaunarka, kuma ba za su ƙaunace ka ba. Duk yadda za ka yi, duk dubararka. Yanzu ya za a yi ka kwaci kanka shine magana, amma ba yadda za a yi ka yi su ƙaunace ka ba. Duk yadda za ka yi ba za su ƙaunace ka ba. To tunda haka ne, ya zan yi in kwaci kaina daga wanda ba zai ƙaunace ni ba? Duk abin da zan mai ba zai ƙaunace ni ba. To yanzu abin da yake gabana shine in kwaci kaina. Duka waɗannan abubuwa su ne abubuwan da aka yi ainihin bayani. Abu gaba ta gaba shine, daga cikin hanyar da suka yaƙe mu akwai at-tadakhulu fi manahijit ta'lim. Sun yi mana shishigi a hanyoyin karantarwa, hanyoyi abin da shafi curriculum ko na abin nan me yake tsarin manhajar karantarwa, ko ba haka ba?
Akwai abin da baya da amfani. Yanzu za ka ga yaronka yana zuwa nursery, amma jakashi da ƙyar yake ɗauka wajen littafi 40, yana haka tana haka da shi. Wasu abubuwa ba buƙatar su. Bayan ya dawo gida a bashi assignment, ba zai samu damar karatun addini ba, saboda su sun san manufarsu da yasa suka yi haka. Jama'a, ko ana ganewa? Duk yadda wani abu yake da mahimmanci, ya kai Ƙur'ani? Eh, ya kai sunnar Annabi? To yanzu ya za a yi karku karatun Ƙur'anin? Uba da safe an sa shi ya ji BBC awa ɗaya, America awa ɗaya, Jamus awa ɗaya, lokacin shi ya tafi a banza, ba a zikaru, ba karatun Qur'ani. Shi kuma ɗa tun da safe ya karya, an ba shi bututun abinci da bututun ruwa da tiƙaƙƙiyar jaka, ya tafi, bai dawo ba sai ƙarfe 5, kuma ya dawo da ayyukan da zai kwana yana yi. Jama'a, ko kuna fahimta? Kuma gobe ya koma, Asabar, Lahadi kuma an ƙirƙiro lesson. Duk wannan ba haka nan aka yi ba. Kuma za mu ci gaba da yi wa 'yan uwa bayani don su fahimta, su faɗaka. Ba buƙatar haka, ya yi yawa. Ya kamata mu yi tunani, mu zo mu yi makarantunmu, mu saka tsarin da ya dace, kuma ba za mu gaza yin ilimin ba. Za mu yi ilimin da ya kamata ba tare da mun matsa kanmu mun yi watsi da karatun Ƙur'ani ba. Wannan daga cikin hanyoyin da suka biyo. Shi yasa duk tsarin makarantu, kamar yadda na ambata, to za ka ga dai an riga an maida mu kawai 'yan kallo, domin sun riga sun gama da mu. Suka ce babu ta hanya da za mu yaƙe su irin mu canja tsarin makaranta. Ga shi a rubuce, mu canja tsarin makarantu. Kuma kaga haka abin yake tafiya. Daga cikin hanyoyin da suka biyo suka yaƙe mu akwai takalilul ihtimami bi mawajid dini, ƙarancin kula da subject na addini. Yanzu ma an daina Arabic a secondary schools, wanda cewa Arabic is a language, is a language, amma dai related to Islam, saboda shi Ƙur'ani yare ne na Larabci. To idan mutum ya san Larabci, akalla yana dan fahimtar Ƙur'ani. Sai aka cire Arabic din, sai aka bar French, aka bar English da sauransu. Mutanenmu suna gani, saboda ko ka karanta Arabic ba za ka samu aikin yi ba. Da gangan aka yi haka, intentionally aka yi, dan mutum ya ce, "A to tunda wanda ya karanta Arabic na ga ya kare a teacher, to ni ma ba zan karanta ba." Idan kai ne malamin Islamic studies, ko meeting aka kira a secondary, banda kai. Idan bulala za a zane yara, sai a baka bulala ka zane yara dan kai bakin jini. Kai ne mai bulala, wato wawa ke. Wannan abin, jama'a, ba abin dariya ba ne, da gangan aka yi shi. Shi yasa za ka ga malamin Islamic studies da ka gan shi, za ka gan shi ba ƙauye kazami. Muna ganewa? Ba ƙauye kuma ƙazami, in ka ƙara maka ce wawa. Kuma da gangan aka yi, ba wai an yi ba ne, an yi ne don a karya abin, kuma an yi nasara an karya shi. Yanzu akwai a garin nan inda muka ba da lokaci muna yin voluntary teachers Islamic studies, ba su da teachers na Islamic studies. Mun je mun ba da lokacin mu muna voluntary teachers. Wani lokaci ma zaka je abin nan, masu riƙe da makarantan, idan ba namu ba ne, tana maka haka cewa kai zaka koyar kyauta, baka san salary, a dai koya wa yaran, sai a riƙa maka dungu saboda kar ka zo. A wannan garin, a lokacin da minista musulmi ne, ina so ku gane wannan, saboda duk wanda ba musuluncin nan ya tashi a kansa sosai ba, ba zai damu da shi ba, ko da ana rusa shi a kan idansa, an riga an gama da zuciyarsa. Mutum ne kawai cikin riga naka, amma a zuci bai tare da kai. Allah ya sauwaƙe. Daga ciki, jama'a, akwai ikhtiladi, haɗa mata da maza, na yi magana a kansa. Akwai al'ibti'asu, wannan komin zurfin lokaci ina so sai ne magana a kansa, ko da a taƙaice ne. Al'ibti'as shine wato mutum ya ɗauki ɗansa ya kai Ingila ko Amerika ko Faransa, ya je ya yi karatu, yana dawowa a jirgi ya sauka da mugun aski, kuma ya zo da kare da taba a baki. Ya riga gama iskancewa. Babu yadda za a yi ka je ka zauna cikin arna baka lalace ba, ba yadda za a yi. Ka duba littafin nan na usulu, abin na Usulu Thalatha, ya ce daga cikin abubuwan da ke mai da mutum kafiri, ya ce az-zahabu ila al-bilad al-ajnabiyya, tafiya garin arna, wal akhdhu anhum ulumuhum abin nan al-fasida, da koyo karatunsu mai dafi. Ko da za a tura ka ƙasar Turawa, Faransa da Ingila da Rasha ka yo karatu, sai an sa ka a oven na aƙida ka dahu ta yadda ba su iya canja ka, sai dai ka canja su, to ka cancanta ka tafi. An fahimta ai? Ashe ba kowane ɗa za mu ɗauka mu kai ba. Duk yaron da aka kai shi can wajen zai dawo ba shi da imani, sai abin da Allah ya yi. Mun gani da yawa. Akwai yaron da aka bani in karantar da shi, kawai Fatiha zuwa Alamtara Kaifa, duk abin da za a biya ni za a biya ni a nan, kawai ya samu na sallah kenan. Kaga da baya me, yanzu ne zai samu na sallah. Yaron nan ya ce, "Malam, kai da momi kuna da problem." Kuma ya ce abin nan kwakwalwa ku is not normal.
Saboda a can ba mai damun ka, amma a nan wani mutum yana so ya ɗora maka abin da yake so. Momi ta matsa, kai kuma kullum sai ka zo, kullum kana magana Islam, kana maganan Allah. Ka taɓa ganin Allah? Wallahi haka ya tambaye ni, ya ce ka taɓa ganin Allah? Na ce a'a. Ka taɓa taɓa shi? Ya ce kaga does not exist. Kai da mommy you have problem. Yanzu yaro bai arnance ba? Kuma wallahi wannan yaron ubansa ya yi minista a ƙasar nan, har shugaban ƙasa ya nema. Kaga nan gaba za a yi wa ubansa kara a bashi minista, malam za mu ji jiki, mi ta ihu muna zage-zage, amma ba zai canja ba, zai ce ina ba su da hankali. Jama'a, wannan abun fa ba yau aka shirya shi ba. Shi yasa Sheikh Gumi, Allah ya ji kansa, yana cewa ku yi karatu, ku yi don in ba a karatu ba a gano meye matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. Abu na ƙarshe shine ifsadul mar'a, a lalata mace, ta lalace, ta dawo tana kafaɗa da kafaɗa da namiji, babanta daidai yake da ita, mijinta ma daidai yake da ita. Wannan rashin mutuncin an yi nisa a kansa fiye da yadda baka tsammani. Kuma so suke a ci gaba da yi, saboda me? Suna gano shine wayewa, wa shine daidai. Allah ya sauwaƙe. Jama'a, yaƙin da ake mana wannan zan faɗe shi ne a babi na lalura, kuma wanda yake so insha Allah zan tura mai. Jami'a ta gwamnati da take jihar Katsina. Jihar Katsina jiha ce ta wa? Ba jiha bace ta musulmi? Amma da aka fitar da admission na farko, ka je ka duba 90% aljihun baya aka ba admission ɗin. Su yi karatu su zo su casa mu. 90% su aka ba admission. Haka mu kenan ba mu da buƙatar karatu. Za ka wuce page ɗaya ba ga ɗan Katsina ba ma, ko makaranta a Katsina take, kai kuma ba za ka je garin su su yi haka ba. Saboda mutanenmu da suke wurin an riga an lalata zuciyarsu, ba su da kishi. Idan an faɗa mu ce an zage shi, inda na san na zage ka za ka gyara, ai da hin zage ka ɗin, dan shi yafi sauƙi ka gyara akan mu lalace gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukumur rahman.